Idan ka raina inda kake, babi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Lumshe idanuwansa ya yi yana mai jin yadda kansa ke sarawa, ko ɗaya ba ya son damuwa kowacce iri ce, hakan na saurin haddasa masa ciwon kai. Hotuna ne masu yawa a gabansa, wasunsu su biyu ne wasu kuwa ita ɗaya. A hankali ya ɗauko wanda take ita ɗayan inda ta je gidan rediyo neman aiki, wanda duk wanda ta je shi yake kira ya hana a ɗauke ta, ba don takardunta ba su yi kyau ba sai don kawai ba ya fatan ta je tana aiki a gidan rediyo kowane gaula yana jin muryarta. Shi kansa yana mamakin irin yadda yake kishinta. Sai abin haushi na gaba ya ajiye mata envelope a tebul ɗinta na aji, ya ajiye mata a cikin adaidaita, ya ajiye mata a zauren gidansu, amma gaba ɗaya sai ta ɗauka ta karanta da kyau ta fahimci mai ake nufi, saƙonta an rubuta mata sadaka, amma sai ta rufe ta ajiye a nan inda ta gani, shi ya rasa ta ina zai ɓullo mata. A hankali ya ɗago wani hoto wanda ya saka a gabansa faɗuwa, da sauri ya kallo saurayin da ya ba kwangilar bibiyarta duk inda take, ransa a ɓace ya ce, "Ban yi maka gargaɗi da irin wannan hoton ba?" Da sauri saurayin ya tsira wa hoton ido kaɗan, shi dai bai ga ta inda hoton ya nuna abubuwan da ya hana ba, amma kuma ogansa yake faɗa haka. "Ka daina ƙure ta da kallo Samir, ka gane na fa saka aikin nan ne don na yarda da kai, kar ka yarda ka bani kunya a lamuran mata, domin idan har wani abin ɓatanci ya ɓullo a tsakanin abin da na saka ka a dalilin mata, ina gudun aikata abin da za a ji kunya. Ya za ka ɗauki hotonta gaban gashinta a fili? Oya ka bani kyamarar da ka ɗauka idan ka fita ka sayi wata, sannan ka kiyaye gaba, wannan shi ne kuskure na farko kuma na ƙarshe." Ajiyar zuciya Samir ya sauke ganin ba wani babban laifi ba ne ya aikata, amma duk da haka ya shiga baiwa ogansa haƙuri sosai, sannan ya miƙa masa 'yar ƙaramar kyamarar da ogan nasa ya ba shi, daman don ɗauko masa yarinyar da ya laƙaba mata sunan mata. Haka ya fito ya bar ogansa na tunanin hanyar da zai bi don ganin ya killace wa garwaya da maza ko fitar da muryarta har wani saunan ya ji. Samir na fitowa ya shiga sauri don zuwa siyan wani kyamarar kafin gobe, don kuwa ya tabbata a gobe ma sai ta fito don neman aikin, shi kam ya rasa ta ina zai ɓullo ya hana wannan aikin, shi kam yana cikin tsaka mai wuya, domin aiki ne mai hatsari sannan mai romo. Zaune take saman tabarma ta yi ɗare-ɗare ta saka mahaifinta a gaba, gefenta Aisha ce ita ma da takardu a envelope sun yi shiru gaba ɗayansu. Can mahaifinsu ya nisa ya ce, "A'a abin da mamaki, domin na kai wa wannan yaron takardunku Salihu takardun nan ya duba, ya tabbatar min lallai takardun sun yi kyau, kuna iya samun aiki da su a fannin kasuwanci ko gidan jarida, kai har ta asibiti, gefen cire takarda, sai dai abin mamaki har yanzu an kasa samu ko da an ɗauke ku sai a yi kiranku a ba ku haƙuri, ni na rasa inda zan kamo." Ajiyar zuciya Rauda ta sauke ta ce, "Abba ni kaina abin nan na ɗaure min kai, har fa wannan asibitin ƙarami na je na kai takardar nan, amma ba a ɗauke ni ba a ranar, Anty Aisha ta haɗa ta kai Gidan Sauƙi inda ake kasuwanci Turawa ne a wajen, amma har yanzu shiru ba a kiraye mu ba. Ga shi lokaci na ƙure mana, wannan shekarar dole sai da isassun kuɗi Abba," ta ƙarashe murya a raunane. Aisha ta ɗago idanuwanta jajir ta ci kukan takaici ta ce, "Abba, don Allah ka janye rantsuwar nan Mama ta je wajen 'yar uwar nata ta karɓo mana ko da rance ne mu je mu zuba Abba. Idan ba mu samu manyan takardu a karatun nan ba wani ɗaukaka za mu samu ba. Amma wannan takardar za ta ba mu damar samun aiki mai tsoka." Sai da ta kai aya Malam Ahmad ya sauke ajiyar zuciya. Irin abin nan na damunsa sosai fa, har cikin zuciyarsa. Wani lokacin har hakan na saka shi tambayar kansa, shin ya yi wa kansa da iyalinsa adalci kuwa da ya ƙi karɓar tayin aikin da aka yi masa ya dawo ya bar iyalansa a cikin ƙunci da talauci? Sai dai wani sashi na zuciyarsa ya sanyaya da ya tuna saɓa wa Allah ya ƙi yi, don haka kasancewarsa a haka haka Allah ya so ya gan shi. Shi bai isa ya canza ba, shi kuwa ba zai canza hanya don kawai ya faranta ran Aisha da mahaifiyarsu ba. To amma idan ba su samu aikin nan sun yi ba sai dai shekarar ta tafi a haka. Ba tare da ya kula maganar Aisha ba ya maida hankalinsa kansu ya ce, "Ba za ku yi kunya a rayuwa ba, ku dai ku ci gaba da addu'a, wani jinkirin alkhairi ne, Allah ya kawo muku mazaje na gari, hakan shi ne babban burina, domin kuwa shi ne babban jin daɗi da za ku samu duniya da ƙiyama. Miƙewa Aisha ta yi ta faɗa ɗaki mahaifiyarta na sauraron rediyo. Ta je ta kwanta saman tabarmar leda ta yi lamo ta afka tunanin mutumin da ya zamo mata jiki.
A hankali ta lumshe idanuwanta ta furta, "Idan iyayena ba komai ba ne ba su da komai, ni zan nemi kuɗi ko ta halin yaya sannan za ka aure ni Sudais. Domin ni ban hango namijin da ya dace da ni na dace da shi sama da kai ba. Sannan da yardar Allah idan na haɗu da kai ko da a dubban jama'a ne sai na furta maka kalmar so." Wasa-wasa yau har sauran wata 3 a rufe ɗaukar ɗaliban da za su karanci kasuwanci na shekara 2 kawai, wanda da wannan takarda kana da damar shiga kowane kamfani, ko da a Turai ne ka samu aiki mai tsoka, sai dai kuɗin wannan makaranta masu yawa ne. Duk da promotion ake kafin na 'yan watannin nan don a baiwa 'ya'yan talakawa damar samun wannan ci gaba. Wanda mafi yawancin ɗaliban jami'ar sun fantsama nema don su samu, da yawa sun samu aiki, sun fara zuba wa 'ya'yan nasu hannu da shuni, har an biya masu, wasu kuwa suna cikin fafutukar don ganin sun samu wannan dama. Zaune suke tun ƙarfe 7 na safe sai ƙarfe 9 manajan ya zo wanda bayan ya shiga suka ci gaba da zaman don a yi musu iso. An ce su dakata zai yi musu magana. Suna nan zaune wani saurayi mai kalar hutu ya zo ya shige cikin ofis ɗin manajan. Da ido suka raka shi kafin su kuma juyowa su yi zuru suna jira. Da shigar Samir wannan ofis ya zauna ya yi introducing ɗin kansa wa manaja, sannan ya gabatar masa da dalilin zuwansa, wato Alhaji Sudais Malali ke son magana da shi. Cike da mamaki da farin ciki manaja ya karɓi waya, bayan ya haɗa su ya yi wa Sudais sallama. "Kana ji Alhaji Tanko Bashir, akwai wasu 'yan mata biyu da suka zo neman aiki. Ina so kar ka ba su aiki, idan da hali ka tura sakatariyarka ta sallame su ba sai ka gan su ba." Cike da mamaki manaja ya ce, "I, waɗanda suke zaune ba, ai na ga takardunsu Alhaji, sun yi kyau kuma fa." Kansa ya dafe yana saman ƙaton gadonsa da ke Saudiyya ya miƙe zaune ya ce, "Ba don takardunsu ba su yi kyau ba sai don hakan shi ne buƙatana. Sannan Samir zai ba ka takardar kwangilar idan na shigo ƙasar za mu haɗu mu dandance maganar." Ai manaja bai tsaya jin ƙarshen maganar ba cike da farin ciki ya amsa da "To to an gama yallaɓai." Domin kuwa wannan kwangila ya jima yana son ya samu aƙalla za a kai shekara 2 sai yau Allah ya yi. Yana miƙa wa Samir wayar ya kira sakatariyarsa ya shaida mata ta sallami 'yan matan nan ba zai ɗauke su ba, ta ba su takardunsu. Fitowa ta yi suna zaune zaman jira, sai gani suka yi an miƙo musu takardu cewar su je ba za su samu aiki a nan ba. Cike da takaicin zaman da suka yi, kuɗin motar da suka yi talɓace-talɓace, karin da ba su yi ba, sannan ga shi ba samun nasara. Aisha ta fashe da kuka. Ta zubar da takardun a gabanta ta ɗora hannayenta a kai tana kallon Rauda da ta haɗe rai fuskarta ke nuna abin da zuciyarta ke ciki. Tana hawaye ta ce, "Wai wane irin baƙin abu ne ke bin mu haka?" Rauda ta kawar da kanta ta ce, "Kar ki butulce wa Allah Aisha. Ba wani abun, kawai mu ƙara haƙuri za mu samu ai da saura." Cike da haushi Aisha ta ɗan ɗaga murya wanda hakan ya sa Samir ya ƙara ɗauko wa maigidansa maganar da suke faɗi. Ta ce, "Haka fa za ki ce, ta ya za ki ce wani ba wani abin? Ke idan ke ba kya gani ni ina gani. Yaushe za ki ce wani ma samu bayan yau sauran wata 3? Idan muka ƙara wani watan kin tabbata za mu samu aikin da zai ishe mu biyan makarantar?" Rauda ta ce, "To idan ba mu samu ba ba sai mu yi haƙuri ba?" Aisha cike da jin haushi ta ce, "Wallahi a bakinki, ƙarya kike, wallahi ba zan haƙura ba. Haba ba ki da hankali ne? Abin da zai saka na ƙara samun kusanci da shi kike yi min baƙin ciki? To wallahi sai na samu kuma sai na yi, don kuwa a yanda nake son sa ke ko sata sai na yi don ba zan iya haƙura da shi ba." Wannan karon ranta ita ma ya ɓaci. Cike da jin haushi ta ce, "To ai sai ki ƙwata Anty Aisha, haba, kan wannan banzan dalilin naki da wuya mu samu biyan buƙata. Ni ina neman takardar nan ne don na samu ci gaban da zan ƙara wa mahaifana farin cikin rayuwa, ba wai wani abin ba. Amma ba komai, Allah ya yi mana zaɓin da ya fi zama alkhairi. Amma ki sani, wannan mutumin da ya saka kika ƙara rikicewa na tsane shi, na tsane shi." Ɗau Aisha ta ɗauke Rauda da mari a wannan waje, wanda har jama'a sun fara tsayawa suna kallon faɗan nasu, don kuwa Aisha tana ɗaga muryarta ne. Cike da masifa ta nuno ta da yatsa ta ce, "Za ki saka na yi miki abin da ban taɓa tunanin zan yi miki ba a duniya, domin kuwa ina son mai son sa, sannan duk wanda ya nuna masa ƙiyayya ko wane ne ni ma ina ƙin sa." A hankali Rauda ta juya ta fice a wajen wanda Aisha ta tattara takardunsu ta bi bayanta ita ma cike da fushi. Da sauri ya katse bidiyo call ɗin da Samir ya yi masa ya zauna ya dafe kansa da hannu bibbiyu.
Ya afka tunanin me ke faruwa haka, mene ne kuma wannan? Yana tsaka da tunanin ya ji danshi-danshin ruwa, a hankali ya shiga shafa masa ƙirjinsa tana ƙara haɗe jikinsa da nasa, ta miƙa hannunta ta janye hiramin da ke kansa, ta cusa hannunta cikin gashin kansa tana sosa masa a hankali sannan tana ƙoƙarin haɗe bakinta da nasa. Jajayen idanuwansa ya ɗago ya zuba su a fuskar Humaira, ba zai iya ba, a yanda yake jin zuciyarsa ba zai iya sex a wannan yanayin ba, duk da abin da ya taso shi gaba kenan, amma ganin ran mata a ɓace shi ma ya haddasa masa da ɓacin rai mai tsanani. Cike da rashin kuzari ya saka hannunsa ya dakatar da Humaira, ya ɗora ta saman cinyarsa yana ɗan ja mata 'yar yaloluwar rigar da ta saka. Hannunsa ya miƙa ya ɗauki wayarsa bai sauke ta a samansa ba, ya latso lambar mai gidan rediyon Amfani. Yana ɗagawa ya faɗa masa buƙatarsa ya kashe, sannan ya zuba wa Humaira idanuwansa. Humaira yarinya ce 'yar gayu, farinta har ya zarce na mata, ta haɗu ƙarshen haɗuwa, domin ko yanayin halittun jikinta ba laifi. Daidai gwargwado Humaira na da biyayya. Duk da ana faɗin in dai namiji na da kuɗi kuma yana saki to fa ya zarce wulaƙancin mace. Don kuwa Humaira dalilin aurenta da Sudais ba ita ba 'yan gidansu kansu sun huta. A hankali ya shafa gashin kanta ya lumshe mata ido. Bai iya furta mata komai ba ya miƙe ya faɗa wanka, don samun 'yar natsuwar da zai iya zuwa shago ya fitar da kayan da zai tura Najeriya. Yana tsaka da saka kayansa ya yi tsam ya zura wa girar idanuwansa ido. A hankali ya furta, "Mata, ban so dawowa Najeriya nan kusa ba, amma ba ni da zaɓin da ya wuce na zo don na ga da alama kin rantse sai kin yi wa wani aiki." Farin ciki na neman ƙauracewa 'yan matan nan biyu da mahaifansu, don kuwa damuwar Aisha ta tsananta, wanda take jin haushin ƙanwarta, don ta nuna ta daina zurfafa soyayya da ƙiyayya, don ba kyau, hakan ya saka ba ta sakewa kowa tana fushi da kowa, hakan ya fi wahalar da iyayen. Zaune take tana kaɗa miyar yauƙi gefenta rediyonta ne tana sauraron shirin Mu Tattauna. Ana tsaka da shirin aka dakatar don gabatar da sanarwa mai muhimmanci wanda Farida Alƙali ke gabatar da. Cike da zazzaƙar muryarta ta fara sanarwa kamar haka: Kamfanin Abaya and Gold na Alhaji Sudais Malale suna ba da sanarwar neman ma'aikata masu takardun shaidar sun karanci kasuwanci. Daga ranar Litinin zuwa Asabar za a rufe ɗauka, bisa albashi ₦400,000 duk wata. Allah ya bai wa mai rabo sa'a. Butar da ke hannunta ta saki cike da murna. Da sauri ta ƙaraso wajen mahaifiyarsu ta ce, "Mama kina ji kuwa? Kamfanin Sudais ne." Cike da tausayawa mahaifiyarta ke kallonta ta ce. Don kuwa ta fahimci halin da 'yar tata ke ciki sai addu'a, don a ina za ta samu abin da take so. Aishanta mai.